Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan mun tashi lafiya. Barcelona sun buga wasa 12 kenan a gasar La Liga bayan wasa da aka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia shekaran jiya, inda aka tashi wasan ci 1-0. Da ƙyar Barcelona suka sha a hannun Valencia, inda suka ci su bal ɗaya a minti 93. Hakan ya sa coach ɗin Barcelona da sauran staff murna kamar sun ɗau kofi. Mu kanmu fans ɗin Barcelona mun yi murnar cin wannan wasa, saboda ba a bari Real Madrid ta yi mana nisa da point da yawa ba. A yanzu haka point ɗaya ne tsakanin Barcelona da Real Madrid. A jiya Real Madrid sun buga wasan su da Girona, inda aka tashi wasan kunnen doki 1-1 kenan. Golan Barcelona mai suna Marc-Andre ter Stegen ya ajiye sabon rekod a gasar ta La Liga, inda a wasa 12 a wasa biyu kawai aka sa mishi bal a cikin raga, a wasa 10 kuwa ba a sa mishi bal ko ɗaya a raga ba. Wannan dalilin ya sa ya ajiye sabon rekod a gasar na La Liga. Duk da cewa bai yi ƙoƙari a gasar Champions League ba, ko da yake ba za mu ce bai yi ƙoƙari ba, ya yi iya ƙoƙarinsa domin kare mutuncin lambarsa a gasar ta Champions League. Sai dai abin takaicin shine a wasa huɗu an ci shi bal 10, Inter Milan sun mishi home and away bal biyar, sannan Bayern Munich ma sun ci shi bal home and away bal biyar. Hakan bai yi ma golan daɗi ba, musamman a ranar da Bayern Munich suka cire Barcelona a gasar ta Champions League. Golan sai da ya zub da hawaye saboda takaici da ban haushi. Ya za a yi a ce Bayern Munich ko da yaushe su suke cire Barcelona a gasar ta Champions League? Saboda idan muka lissafa timatimai uku da suke yawan cire Barcelona a gasar Champions League, Bayern Munich na ɗaya daga ciki. Kuma idan muka duba, Marc-Andre ter Stegen ɗan asalin ƙasar Germany ne, Bayern Munich kuma a ƙasar Germany take, hakan ya sa abin ya mishi zafi. Bai ji daɗin abin da ya faru ba, hakan ya sa ya zub da hawaye. Muna mishi fatan alkhairi da fatan ya ci gaba da ƙoƙari a gasar ta La Liga da kuma Europa League da sauran kwafa-kwafai da za a fara bugawa nan gaba.